شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake ƙara mana dama ta rayuwa da lokaci, wanda yau gashi mun dawo bakin darussanmu da muke gabatarwa na yau da gobe a cikin. Allah ya ƙara mu zuriyar mu albarka. Waɗannan darussa da muke gabatarwa, Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Allah ya sa su amfani mu ranar alkiyama. Kamar yadda aka sanar, yau za mu gabatar da muhabara wadda muka yi mishi take da "Musulunci zaɓin Allah ne." Addinin Musulunci, Allah ya zaɓar da wannan addini bayansa da kansa. Shi musulmi wanda ya yi imani, babu abin da ke tsakanin shi da mahaliccinsa sai godiya da kuma dogewa wajen bauta wa Allah, saboda Allah ya mishi komai, Allah ya mishi komai. Addinin Musulunci zaɓi ne na Allah. Allah ya zaɓi wannan addini a matsayin addinin da za a bauta mishi da shi. Inna dina inda Allahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ya ce inna dina inda Allahi islam. Lallai addini a wajen Allah, Allah ce shi ne Musulunci. Addini a wajen Allah shi ne Musulunci. Duk wanda ya riƙi wani addini ba Musulunci ba, ba zai haɗu da Allah lafiya ba. Duk wanda ya riƙi wani addini ba Musulunci ba, to ba zai samu kusanci da Allah ba, ba zai samu rahamar Allah ba, sannan azaba ta tabbata ta dawwama a kan ranar alkiyama. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi ya bauta ma Allah, ya nemi aljanna, ya nemi kusanci a wajen Allah, ko ya bauta ma Allah ba da Musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ce ba za a karɓi abin da yayi a matsayin addini ba.
Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi ya riki wani addini ba musulunci ba, falan yuqbal minhu, ba za a karɓi duk abin da yayi da wannan addinin a matsayin bautar Allah. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce kuma ranar lahira yana daga cikin asararru waɗanda suka yi asara. ‘Yan uwana masu albarka, wannan addini da aka ce zaɓaɓɓe ne a wajen Allah, addinin da Allah ya yarda a bauta mishi shine musulunci. Duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓi abin da ya yi da sunan addini ko bauta ba. Ranar alkiyama yana daga cikin waɗanda suka yi asara. Wannan maganar Allah da kanshi ya faɗi kayansa. Jama'a, mun fahimta? Ba convention aka yi aka tara malamai suka je suka zaɓar wa mutane addini ba. Ubangijin mutane shi ya zaɓa musu addini da kansa. Ba malamai ne suka yi ijtihadi suka ce duk wanda ya bauta ma Allah da wani addini in ba musulunci ba, Allah zai karɓa ba. Allah ne ce ba zai karɓa. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa: إذ قال له ربه أسلم.
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
إذ قال له ربه أسلم. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, sallama, miƙa wuya, ka tsaya akan musulunci car. Ƙala sai ce: aslamtu li rabbil alamin, na sallama, na miƙa wuya ma Allah ubangijin tarihi. Wannan wasiya da Allah ya ma Annabi Ibrahim, Allah sai ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim sai ya tara dukkan 'ya'yansa, sai ya musu wasiya da wannan wasiya ta Allah. Wa Yaqub, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya tara 'ya'yansa Annabi Yusuf da 'yan uwansa baki ɗaya, sai ya musu wasiya da wannan wasiya da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim. Ya baniya, ya ce ya ku 'ya'yana, inna Allah hastafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓar muku da addini. Kun ji, Allah ne ya zaɓar da addini. Inna Allah hastafa lakum ad-dina, ya ce musu Allah ya zaɓar muku da addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmi, waɗanda suka miƙa wuya wa Allah, suka miƙa wuya ma dokokin Allah. Jama'a, mun fahimta? Inna Allah hastafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓar muku da addini. Addinin zaɓaɓɓe ne, Allah ne ya zaɓe shi. Su al'ummar, shi musulmi zaɓaɓɓe ne a wajen Allah. Yadda aka zaɓi addinin, Allah ya zaɓi addinin, haka ya zaɓi waɗanda suke musulmai. Musulmi ba abin da za ka yi ma godiya Allah. Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Huwa maulakum.
نعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi ƙoƙari, ku yi jihadi, ku yi kazar kazar A tafarkin Allah. Allah ya ce iya ƙarfinku. Ku tsaya ku yi hidima wa addinin Allah, ku yi ɗawainiya wa addinin Allah, ku yi kai kawo don ci gaban addinin Allah, haƙƙa jihadihi, iya ƙarfinku akan addinin Allah. Wacce tabakun, Allah shi ya zaɓe ku da wannan addini. Kuka zama musulmai, kuka yi imani, kuka miƙa wuya. Wacce tabakun, Allah shi ya zaɓe ku da wannan musulunci. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, sannan bai sanya muku wani kunci da wahala a cikin addini. Millata abikum Ibrahim, kuma shine tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Ba yanzu Allah ya ce mishi aslim ba? Ya ce aslamtu li rabbil alamin. Huwa sammakum almuslimin, huwa alladhi ya'udu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya sa muku suna musulmai, sunan addinin ma Allah ne ya sa da kansa. Shi ya zaɓi addinin, shi ya zaɓe ku, shi ya zaɓa ma addinin suna da kansa. Ba malamai suka zaɓi suna ma addini ba. Huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hada. Allah shi ne ya sa muku suna musulmai tun tuni, da kuma sunan ya zo kuma a cikin wannan alkur'ani na. Jama'a, mun fahimta? A wani ko Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
ثم الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
ذلك هو الفضل. Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina fi ibadina, sai muka gadar da wannan littafin alqur'ani mawa. Allah ya ce ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayi. Duk wani ma'abocin alqur'ani musulmi da yayi imani zaɓaɓɓe ne a wajen. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya ce sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani ga zaɓaɓɓu daga cikin bayinmu. Waɗannan bayi, faminhum zalimun li nafsihi, a cikin su akwai wanda yake zaluntar kansa, yake watsi da dokokin Allah, yake taka dokokin Allah. Allah kan hana shi yake hannuwa. Wa minhum muqtasidun, akwai waɗanda suke tsaka tsakiya, abin da Allah ya hana sun hannu, abin da ya ce su yi sun yi, amma kuma ba ɗari. In yayi sallah kuma ba nafila, in yayi azumin Ramadana kuma ba wani nafila. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai waɗanda kuma suke musabaqa rige-rige da izinin Allah, yayi na wajibin, yayi na farilla, ya cire zakka, yayi sadaka, yayi sallah, yayi nafila, yayi azumi, yayi nafila. Jama'a, mun fahimta? Zaɓi ne na Allah. Ba wanda ya isa ya yi imani ta hanyar dole wa Allah. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan zai sa kowane musulmi ya tashi don neman shari'a a wajen Allah, domin shari'ar ƙofar a buɗe take. Idan ka nema, Allah zai shirya da kai. Kar wani wanda bai yi imani ba ko bai tsayu akan tafarki ba ya ce to tun da waɗanda suka yi imanin an zaɓe su nemo ba a zaɓe mu ba, shi kenan mu zauna. A'a, ƙofar a buɗe take. Jama'a, muna fahimta? Shi manzon zaɓaɓɓe ne a wajen Allah. Wato musulunci tsarin duka tsari ne na Allah. Tsarin duka tsari ne na Allah. Shi manzon zaɓensa Allah ya yi. Duk wani manzo haka Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah shi ke zaɓen manzanni daga cikin mala'iku.
A ce mala'ika Jibril shi zai dinga zuwa da aikan wajen manzanni, Allah ne ya zaɓe shi. Wa minan nas, haka manzannin da Allah ya aiko su zuwa ga al'ummominsu, Allah ne ya zaɓe su. Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓen manzanni daga cikin mala'iku wadda za su dinga zuwa da saƙon wa manzannin Allah da annabawan Allah. Sannan kuma Allah shi ke zaɓen manzanni daga cikin mutane. To sai ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba sahabbansa suka rantsar da shi a matsayin manzon Allah ba, Allah ne ya ce shi manzon Allah. Tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi.
نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
A wani gu ya ce Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Sai ce innaka.
إنك لمن المرسلين.
Allah ya ce tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi. Waɗannan ayoyi ne na Allah muke tilawar su gare ka, muke karantar da kai su. Allah ya ce da gaskiya. Allah sai ce mishi wa innaka, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laminal mursalin. Allah ce kana daga cikin manzanni. Allah ne ya zaɓe shi, shi manzon Allah. A wani ku Allah ya ce Muhammadu Rasulullahi.
رسول الله.
Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Jama'a, muna fahimta? Duk abin da ya shafi musulunci daga wajen Allah da ne. To idan musulmi ya fahimci haka, kuma ya kamata kowane musulmi ya fahimci haka, addininka addini ne da Allah ya zaɓar maka. Addininka addini ne da Allah ya zaɓar maka. Ba a bauta ma Allah da wani addini Allah ya karɓa sai wannan addini na musulunci. Sunan addinin Allah ne ya zaɓi sunan da kansa. Manzan Allah ne ya zaɓi manzan da kanshi. Kai da ka zan musulmi, baiwa ce ta Allah da gata ta Allah ya zaɓe ka a cikin masu imani da Allah. Jama'a, mun fahimta? Shine mafi tsadar abin da Allah ke ma mutum a rayuwar duniya, shine ya yi shi mumini, ya yi shi musulmi. Mafi tsadar ni'ima, mafi tsadar ni'ima da Allah zai maka a bayan ƙasa, in yayi ka musulmi ya ma komai. Idan ya yi ka musulmi ya ma komai. In ya yi ka mu'mini ya ma komai. Duk abin da ka rasa ba komai. Idan ka rasa musulunci, duk abin da ka samu ka rasa komai. Idan musulmi ya fahimci haka, ya fahimci wannan gata, ya fahimci wannan zaɓi da Allah ya mishi ta kowace fiska, ashe akwai buƙatar ya riƙe addininsa da kyau, kar ya yi wasa da addini, kar ya yi wasa da addini. Idan musulmi ya fahimci wannan ni'ima da gata da Allah subhanahu wata'ala ya mishi na wannan addini na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya kamata ya riƙe addininsa da kyau. To idan mun fahimci wannan gaɓar cewa addinin mu zaɓaɓɓen addini ne a gun Allah, to abu na biyu shine mu sani dukkan kafirai idan suna kan addini. Kai musulmi, ka kwana da wannan, ka tashi da wannan. Idon kafirai yana kan addinin, yana kan ka kai da ka riƙe addinin. Ka kwana da sanin haka, ka tashi da sanin haka. Ba su son addinin, ba su son addinin, ba su son wadda ya riƙe addinin. Wannan ita ce aƙidarsu tun tun tuni. Ba annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah da Allah ya daga da ba su yaƙe shi sun yaƙi wadda ya riƙe addinin ba. Ya kamata kowane musulmi ya kwana da sanin haka. In ka yarda ma haka ne, In ma baka yadda ba ma haka ne. Idan ka fahimci gatar da Allah ya maka, in ka fahimci wannan gata da Allah ya maka na musulunci, to ka riƙe musuluncinka da kyau, domin abokan gabanka damuwansu wannan musuluncin da yake hannunka, wannan musuluncin da ka riƙe. Jama'a, mun fahimta? Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum, wala yazaluna yuqatilunakum.
يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum. Allah ya ce ba za su gushe ba suna taya ku. Tun tuntuni sun yi, yau ma suna yi. Allah ya ce kuma wala yazaluna, ba za su gushe ba suna yi, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, sai sun ga sun mai da ku baya, sun riddar da ku gabarin addinin kuma tukar suka samu damar haka. To abin da Allah ke gaya maka, ka ba da dama akan haka.
Na'am. Na'am.
Wala yazaluna yuqatilunakum. Allah ya ce ba za su gushe ba suna ta yaƙar ku ta hanyoyi daban-daban, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun ga sun fidda ku daga addinin ku, in istata'u, in sun samu damar haka. Wa man yartadid minkum an dinihi, Allah ya ce duk wanda ya ridda gabarin addininsa, aka ce yau kuma ya bar musulunci, ya bar musulunci, wal iyazu billah, fa yamutu wa huwa kafir, ya mutu yana kafiri, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce shi da wuta tutur har abada. Jama'a, muna ji? Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun ga kun bar wannan addinin ku. Jama'a, muna ji? To kai kuma ka dinga tuna ƙimar abin da Allah ya baka na addini, ka riƙe shi sama da yadda kake riƙe ranka. Rai amfaninsa abin ka wallahi bai kai amfanin addini ba. Numfashin da kake shaƙa wallahi kimarsa bai kai kimar addini. Abinci da abin sha da kake buƙata a rayuwa wallahi kimarsa bai kai kimar addini ba. Inda ka fahimci addini, inda ka fahimci addini. Shi yasa su Hamza radiyallahu anhu su suka ba da ran saboda addinin, don addinin ya fi ran kima. Wallahi addini ya fi ran kima. Za ka gane haka sai ran da ran zai fita. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, al-Imam Ahmad fi da hadisi, Malam Albani ya inganta hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna Allaha qasama bainakum arzaqakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya kasafta halayenku, ɗabi'unku a tsakaninku kamar yadda ya kasafta arzikinku a tsakaninku. Wannan ga yadda halayensa suke, wancan ga yadda halayensa suke, wancan ga yadda halayensa suke. Annabi ya ce Allah ya karkasa muku halayenku a tsakaninku kamar yadda ya karkasa muku arzikinku a tsakaninku. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah na ba da duniya ma wanda yake so da wanda ba so. In dai a rayuwar duniya ne, duk abin da ka gani abun mai imani da ka gani a wajen wadda ko Allah yake zagi, saboda abin ba shi da kima a gun Allah. Wala yu'ti dina illa liman ahabba. Annabi ya ce Allah bai ba da addini sai ma wanda yake tsananin son sa.
A wata riwaya, wala yu'til imana illa man ahabba. Bai ba da imani, bai ba da addini, mutum ya zama mai addini, mai riko da addini, Annabi ya ce sai wanda Allah yake son sa. Faman a'tahu Allahu dina, Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi addini, riko da addini, kula da addini, faqad ahabbahu, hakika Allah ya nuna mishi ƙauna da soyayya iyaka. To wannan addinin shi suke so su ƙwace a hannunka. Allah ce kuma ba za su kushe ba. Ba yaƙi ne na shekara 100 ba, ba yaƙi ne na shekara 1000 ba, ba yaƙi ne na shekara 100,000 ba. Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su kushe ba, suna ta yaƙanku ta fiskoki daban-daban, hatta yardukum an dinikum, har sai sun maida ku baya, sun riddar da ku gabanin addinin ku, in istata'u, matuƙar suka samu dama haka. To abin da Allah ke gaya maka kuma kar ka ba da dama akan haka. A karon farko sun so su murƙushe addinin ne duka, a waye gari ba addinin, abin su yi fi ƙarfin su. Tun ran da hasken musulunci ya bayyana, hankalinsu ya tashi, suka yi ɗamara domin yaƙansa. Sun so a daidai wannan lokacin a ce babu shi, a murƙushe shi, a murƙushe shi. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim.
ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sun so su bishe hasken Allah, su bishe musulunci, a wayi gari babu shi da bakunansu, ta hanyar maganganu da yarfel da faɗe-faɗe da miyagun maganganu akan musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce wa ya aballahu, Allah ya ki fir hakan ya faru, illa an yutimma nurahu, ya ce sai hasken ya cika, walau kariha kafirun, ko kafirai ba su so. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'a wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, shine musulunci, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya dora shi akan duk wani addini, yayi galaba akan shi, walau karihal mushrikun. Allah ce ko mushrikai ba su so. To Allah a dishe addinin, Allah ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Inda ka san artabun da manyan arna suka yi a baya don su ga musulunci bai wuce inda suke so su tsare shi ba, inda ka san me ya faru, ba za ka yi tunanin yanzu za a iya bishe musulunci. Tun da ya fasa wancan gate ya wuce, ba gate ɗin da zai tare shi. Ka kalli musulunci ma da da kyau, ka kalli yadda addini ke ci gaba. Kawai ƙirga masallatan juma'an da ka sani a iya garin Bauchi, ka faɗi masallacin da ka ba da 50,000 kafin aka gina shi. Ko da kai ko ba kai, da a yi ko ba da a yi ba. Da a yi. Duk abin da ka gani yana tafiya, ko ka sa hannu ko ba ka sa hannu ba. Wani tun da yake musulmi a matsayin musulmi bai taɓa ba da 10,000 a sunan aikin addini ba. Aikin na tafiya ko ba ya tafiya? Yana tafiya. Ƙarshe sai da Allah ya sanar da musulmai, ya ce ku kwantar da hankalinku. Su ma yanzu sun ɗebe tsammani ba za su iya ganin bayan musulunci ba. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum.
كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma, musulmai ku tsaya ku ji daga yau. Ya isa alladhina kafaru min dinikum, su ma kafirai sun ɗebe tsammani wai za su ga bayan musulunci. Allah ya ce su ma sun ɗebe tsammani, sun ɗebe. Wai wani ya ji maransa akwai wani yunkuri da za a yi a ce ba musulunci a duniya. Allah ya ce su ma ba su jin haka. Fala takshawhum wakhshawun. Allah ya ce kar ku ji tsoron sa, ku ji tsoron. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku cici. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imomi na cici. Wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce na yarda ku je ku yi musulunci a matsayin addini. Amin. Su ma sun daina tsammani. An taɓa zama aka yi wani mitin saboda murƙushe musulunci. Yaya da a yi a ɗauko daga sama? Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suka haɗu, manyan anna, Allah ya ce suna mitin, suna shirya makirci a kanka. Li yuthbituka, yuthbituka ay yahbisuka. Me ya kamata a yi da kai? Waɗansu suka ce a yi attacking Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi wani kurkuku ko a ƙasan ƙasa ko a wani ku a tsare shi har ƙarshen rayuwarsa. Waɗansu suka ce a'a, au ya qatuluka. Waɗansu suka ce mu je mu far mishi kawai a kashe shi, komai ta tafasa ta ƙone. Au yukhriju. Waɗansu suka ce kar mu kashe shi, za a yi rigima, a fidda shi a gari. Wa yamkuruna, Allah ce suna wannan kulla makircin. Wa yamkurullahu, Allah na shirya musu nashi.
Allahu Akbar.
Wallahu khairul makirin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Amin. To sun daina tsammani, sun daina tsammani. To amma shirin da suke ma musulmai shine yayi za a yi su raba ka da imanin, su raba ka da aƙidar, su raba ka da tauhidinka, su cire ruhin addinin a cikinka, a barka da sunan musulmai. Wannan shine abin da suka tasa musulmai da shi. Jama'a kuna ji? Kai musulmi ka san haka. Su ma su waye gari a ce ba musulunci, Allah ce su ma sun san ba haka. Shi ne ma'anar wala ya zaɓi na yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙan ku sai sun raba ku da addinin. Yanzu su ma sun gamsu a ce ba addinin ba zai yiwu ba, to amma yanzu ya za a yi a raba ka da addini? Wannan shi ne tarkon da al'ummar musulmai suka fada. Sai da Allah ya ja kunnen mu, ya ce mana in kun biye ma'arma, in kun biye musu, za su raba ku da addini. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u alladhina kafaru, Allah ce in kun biye makafirai, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su riddar da ku bayan kun yi imani ku zama kafirai. Kaga yanzu magana ya dawo kanku ko musulmai. Yanzu an bar kan maganan addini, don addini ba zai yiwu a daƙile shi ba. Allah ce to sun dawo kan.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Barakallahu fi. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kun bi ma wani yanki daga cikin Ahlul kitabi, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu kafirin. Allah ce za su ne da ku ruwa. Allah ce ku zama asararru. Jama'a kuna ji? In kun biye musu, kuka yadda da su, kuka yadda da saransu, Allah ya ce da su me da ku ruwa. Yanzu kaga yaƙin ya dawo kanku ku musulmai. To sai aka shirya hanyoyi daban-daban yayi da a kullum domin a raba ku da addini.
A ce yau ba musulunci ba zai yi ba, amma an san kai za a iya barin ka da sunan musulunci amma ba imani tattare da kai. Za a iya barin ka da sunan musulunci ba ka da aƙida, ba ka da ruhi na addini. A haka ka mutu ka je ka samu Allah. Jama'a, mun fahimta? Mataki na farko, sai suka ɗauki salo na ƙayatar da miyagun ayyuka da musulunci bayi so domin su burge mu, domin mu yi kwaikwayo da su. Jama'a, mun fahimta? Harbul afkar shine yaya za a canza tunaninmu ya zan duk abin da ke hannunka bayi burge ka, abin da ke hannunsu shi ke burge ka. Duk ran da ka ajiye abin da ke hannunka ka ɗauki abin da ke hannun wani, to ka durkusa a bautan wannan mutum. Balle ka ajiye shiriya ka ɗauki bata, ka ajiye shiriya ka ɗauki bata. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Annabi ya ce za ku yi ta bibiyan hanyar waɗanda suka gabace ku, har wala quddati bil qudda, hancin kifiya da hancin kifiya. Idan aka yi kifiya, ba akwai waɗansu 'yan labba guda biyu da ake a gefe ba? Annabi ya ce haka da ku yi da su, ɗaya su ne a nan, ɗaya ku ne a nan. Shibran bi shibrin, annabi ya ce ɗani da ɗani, in sun taka tako ɗaya a cikin kafirci, annabi ya ce za ku taka tako ɗaya kamar nasu. Zira'an bi zira'in, annabi ya ce zira'i da zira'i, in sun yi tafiyar zira'i ɗaya a hanyarsu, annabi ya ce kuma za ku yi tafiyar zira'i ɗaya a hanyarsu. Hatta lau dakalu juhura dabbin la dakaltumuhu. Annabi ya ce wallahi inda za su shiga ramin damo da matsatsinsa da duhunsa da kuncinsa da rashin amfaninsa, la dakaltumuhu. Annabi ya ce kuma za ku je ku shiga saboda tsaban kwaikwayo da su, abin ko ba shi da amfani ko mai cutarwa ne, in dai sun yi, annabi ce za ku koyi su. Ƙulla ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, man al-yahudu wa nasara? Suka ce annabi, kana nufin Yahudawa da nasara? Fa qala alaihi salatu wasalam, annabi ce faman, to wa nake nufi in ba su? Annabi ce za ku yi ta yayin arna, za su yi ta burge ku, za ku yi ta kwaikwayon su, duk abin da suka yi, annabi ya ce zai burge ku kuma sai ku yi taku da taku. Abin da duk suka yi, in mita 1 ne, annabi ya ce kuma za ku yi mita 1, ba za su yi mita 2 ko ku yi mita 1 ba. Hatta lau dakalu juhura dabbin, annabi ya ce inda Yahudawa da nasara za su shiga ramin damo ba amfani banda kunci, la dakaltumuhu, don tsaban kwaikwayonsu, annabi ya ce kuma za ku je ku shiga. Kulna ya Rasulullah, sahabbai suka ce sai muka ce manzon Allah, al yahudu wa nasara, kana nufin yahudu da nasara da ku kwaikwaya? Qala faman, annabi ya ce to wani ke nufi in ba su ba? Jama'a, kun ci duk wani abu ko sharri ne akan mutanenmu, in dai sun yi, za ka ga mutanen sun fara. Yau musulmi ne, musulmi ne, musulmi ne, ga tsarin da annabinsa ya zo da shi idan neman aure ne. To amma tun da a tsarin su za a ɗauki budurwa a je a yi shopping, a fita a je a yi kaza, haka shi ma da su yi da budurwarsa, kuma wanda bai yi haka ba bai waye ba ne. Idan an zo aure, yadda suka yi so a yi auren ko suke yi, haka da a yi. A fita a je a yi wancan event, a koma a je a yi wancan event, a koma a je a yi wancan event. Wadda kuma bai yi ba ko ba ta yi ba, ba ta waye ba ne. Idan haihuwa aka yi, haihuwan ana so a yi bikin haihuwan ne irin nasu. Idan birthday ne, yaron ya cika shekara 1 ko 2 irin nasu. Wadda baya haka, Alhaji Aliyu, wadda baya haka Ba ƙauye ne, bai waye ba. Ai rashin wayewan, Malam Nurdin, rashin wayewan tunaninka aka juya. Kai yanzu a ce ka dubi iyayenmu da suka yi tarbiyyar mu, kalli rayuwarmu, a ce ma ƙauyawa ne suka yi tarbiyyar mu haka? Kai za ka yi bai kamata mai hankali ya zama. Ka duba tarbiyyar da iyayenmu suka mana, kuma ka dubi matsayinmu a rayuwa a yau, a ce ma ƙauyawa ne suka yi wannan tarbiyyar. To kai ka taɓa ganin babanka ko kakanka ko wani sarkin garinku yana bar da yana yanka kek?
Allahu Akbar. Allah ƙara ma imani.
Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce duk abin da suka yi za ku yi. To ta wannan hanyar za a raba ku da addinin. Ta wannan hanyar za a raba ku da addinin ku. Yau fa ya kai al'ummar mafi kashi, mafi kashi shine cin abinci. Mafi kashi shine cin abinci. In ba irin cin abincin su kake yi ba, to naka na ƙauyanci. Jama'a, muna fahimta? Ka sani cewa waɗannan tunani da ake sama kake kallon wayewa ne, sannu sannu addinin ka da araba shi. Addinin ka da araba shi. Yaƙar ka ake yi, yaƙar ka ake yi, addinin ka da araba shi. Laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in. Wani bai yahude ne ya ce ba Salman al-Farisi, musulmai kun ji daɗin ku, annabin ku ya koya muku komai da komai. Kai da aka koya ma komai da komai, ina kake buƙatar ka je kai aro? Babu. Yana daga cikin tsarin raba ka da wannan addini dukiya da za a kashe don zuwa da abin da zai shagaltar da kai gabanin addini. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu.
ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, yunfiquna amwalahum, suna kashe dukiyarsu da yawa, inji Allah, liyasuddu an sabilillah, don su kange mutane daga hanyar Allah. Jama'a, kuna ji? Innal ladina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, yunfiquna amwalahum, suna kashe dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, don su kange bayin Allah daga bin addinin Allah. Dukiya za a zuba, za a zo a dubi tsakiyar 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 al'ummar, sai a zo a buɗe muku wani gidan TV, saboda an san daga inda aka ɗauki hankalin mata, daga inda aka ɗauki hankalin matasa, an san an karya al'ummar. Duk waɗannan manyan gidajen kafofin sadarwa da kuka jarabtu da su, da kuka jarabtu da su, kaso mafi yawa na hadafinsu shine dakushe manufarku da addini. Wani ya ɗauki sauraron waɗannan kafofi kamar zikirin safe da yamma. Jama'a, mun fahimta? Wani ya ɗauki waɗannan kafafe kamar zikiri, kamar wuridinsa na safe da wuridinsa na yamma. Shiri ƙarya ne a ce don amfanin ku ake cire waɗannan miliyoyin daloli. A akwai abin da ake so a yi nasara a kan shi. Haka za a zo tsakanin al'umma, a buɗe gidan TV kaza, a buɗe gidan TV kaza, kafin ka ankara duk an ɗauke hankalin mata, an ɗauke hankalin matasa. To shi kenan, ku dottawa in an bar ku an san an durƙusar da ku. Duk wanda ya jarabtu da waɗannan ababen, ko matashi ne, yana da wahala kaga ba kallon ba kawai yake ma mahaifinsa. Duk wanda ta buɗe ido da waɗannan harkoki, yana da wahala wai a ce mamanta ba ta mata kallon ba kawai ce. Ki dubi tarbiyyar ki da kyau da wayewarki, bai kamata a ce mamanki ba kauya ba ce. Inda ba kauya ce, da ba ta miki wannan tarbiyyar ba. Juya tunaninki aka yi kike ganin mamarkin ba kauya ce ko babankin ba kauye.
Tunaninka aka juya don ka yaƙi babankan da al'adarku da addininku, yasa kake ganin abin da ake yi a addininku ko kyawawan al'adunku kana ganin shi ƙauyanci ne. Tunaninka aka juya. Ba haka ba ne ba. Wallahi ku yi taka tsantsan da waɗannan kafafe. Ku yi taka tsantsan da waɗannan kafafe. Ku yi taka tsantsan da waɗannan kafafe na sadarwa, na sauraro da na kallo da aka addabe ku da su.
Insha Allah.
Wallahi kafin ka ankara an canza maka tunani.
Na'am.
Yau fa an waye gari mara yana da wahala ka samu wani daga cikin mutanenmu, duk girman ƙasar nan, ka samu abin da yake burge shi. In takalmi ne, takalmin da yake burge shi yana waje. Idan wani mutum ne, wani mutum ɗin da yake burge shi, duk abin da zai burge shi babu shi a ciki. Shi bai san tunaninsa aka canza. Amin. Yana daga cikin hanyoyin da suke bi domin raba ku da addininku, da ɗaga ku akan tarbiyyarku, da ɗora ku akan tarbiyyarsu, shine waɗannan social media da suka cika gidan kowa. Yanzu dai kaga ɗanka ya lalace ba sai ya haɗu da abokai ba, wayarsa ta ishe shi lalacewa.
Na'am.
‘Yarka ta lalace ba sai ta haɗu da ƙawaye ba, wayarta kawai ya ishe ta lalacewa. Wannan waya da take hannunmu, wallahi mutanen kirki ma da ake musu kallon mutanen kirki kamammu da yawa su lalace sanadiyar waya. Balle yaro ɗan shekara 18 ko yarinya ɗan shekara 18 ko 20. Idan ma ɗigo take so ta kalla ko ta koya, akwai a wayarta.
Na'am.
In luwaɗi yake so, akwai a wayarsa. Duk waɗannan hanyoyi na ɓarna ga sunan yana tare da su, kuma kun watsar da 'ya'yanku, kun yi nesa da 'ya'yanku. Wannan shi ne mafi sharrin abin da muke ciki. Mutanenmu, in ka ga mutum da ɗansa, in ka ga mutum da ɗansa, to ƙaramin ɗa ne, daga shekara 2 ne zuwa shekara 3. Yana da wahala ka ga wani a cikin mutanenmu ɗansa ya kai shekara 17 ya riƙe hannunsa suna tafiya.
Na'am.
Zai buƙaci ɗan ne kawai in zai aike shi. In ka gan shi da ɗan shi, ɗan ƙaramin ɗa ne. Lokacin da ɗan ke buƙatar uban, kai kuma ka sake ɗan. Lokacin da kai kake buƙatar ɗan, ka sake ɗan. Ku zauna da matanku, ku zauna da 'ya'yanku, ku fahimtar da su addini, ku nuna musu abin da ya dace, ku nuna musu abin da bai dace ba. Ku musu wa'azi, ku faɗakar da su, za su gane ko ba za su gane ba? Wa'azi, wa'azi Annabi Yaqub ya ma Annabi Yusuf tun bai wuce shekara 7 ko shekara 9 ba. Yau ga Annabi Yusuf kusan shekara 40, ya ce, "Baba, wannan shine abin da ka gaya mini ina yaro. Haza ta'wilu ru'yaya min qabl." Ya ce mishi, "Baba, kaga abin da ka gaya mu." Ya fahimta ko bai fahimta ba? Lukmanin hikima da ya ajiye ɗansa yana ɗan ƙarami yake mishi wa'azi, yana ganewa ko bai gane?
Ya ma gane.
Ka dinga zama da 'ya'yanka maza da mata, kuna hira, kana ba su labarin abin da ka fahimta na rayuwa, kana gaya musu haɗurra irin na zinace-zinace, haɗurra irin na alfasha, kafofi na makirci da za a iya jan kafansu a raba su da addininsu, a raba su da tarbiyyarsu, a canza musu tunani. Ka wayar ma 'ya'yanka kai, ka wayar ma iyalanka kai. Jama'a, mun fahimta? Duk waɗannan hanyoyi ne, duk waɗannan hanyoyi ne da al'ummar mu ta faɗa, illa man rahimallah. Kai kai tarbiyyar kanka, wayarka, ka san abin da ka ji da abin da ka gani, Ubangiji zai tsaye da kai ya tambaye ka kai ranar alkiyama. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani duka Ubangiji zai tsaye da kai ranar alkiyama. Kar ka ga wai a ɗaki ka gani akwai matsala, ka yi wa kanka wa'azi, ka ajiye matarka ka gaya mata, ka ajiye yarka ka gaya mata, ka ajiye ɗanka ka gaya mishi.
Duk abin da kake ɓanta da wayar ka gani, abin da aka gani Allah na tambaya akai ranar. Abin da aka ji Allah na tambaya akai ranar alkiyama. Shi wa'azi yana da albarka, shi yasa Allah ya sanya shi ya zama hanyar shiryar da bai. Karkare na wani lokacin da ka faɗan, kana faɗan sai ya fashe da kuka, kuma ya daina, ya daina kenan, ya gyara, ya gyara kenan. Mu dinga ma 'ya'yanmu wa'azi, mu dinga zama da su muna nuna musu irin tarko da ake ɗana musu domin durƙusar da su a gaban abokan gabansu. Kai ma ka gyara, kai ma ka gyara, kai ma ka gyara, ke ma ki gyara, ka gyara, ki gyara, duka mu haɗu mu gyara. In mun gyara, in mun gyara, Allah ya ce mana wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce in kun yi haƙuri akan ɗa, kuka tsare tsoron Allah, duk makircin da suka muku, duk makircin da suka shirya muku, Allah ya ce ba zai yi tasiri ba duk kankantarsa. Wa in tasbiru wa tattaku, in kun yi haƙuri wajen riko da addini, kun yi haƙuri wajen bin Allah, kun yi haƙuri wajen kauce masaba ma Allah, wa tattaku, kun zan masu tsoron Allah, Allah ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ce kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Mu yi ƙoƙari ka riƙe addinin ka, ka sani abokan gabanka suna farautar su ƙwace wannan addinin hannunka, su raba ka da addini, domin sun san shi ne rabonka madawwami duniya da lahira. Sun san shi ne rabonka madawwami duniya da lahira. Ka tsaya ka yi aiki don kare musulunci, ka tsaya ka yi aiki don kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abin da da yawa mutane ba su fahimta ba, shi ba da kariya wa addini, ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin lazimin imaninka. Yana daga cikin lazimin imaninka. Duk wanda zai taɓa maka addininka, duk wanda zai taɓa maka annabinka, duk wanda zai taɓa maka aƙidarka, ai babu kuma sauran kara tsakanin ka shi. Babu wanda zai taɓa maka addininka, wanda zai aibanta maka addininka, ya aibanta maka annabinka, me ya saura na cin mutuncinka da bai yi ba? Akwai? Ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man asabatu musiba falyadhkur musibatahu. Annabi ce duk wanda wata musiba ta same shi, inda gidanka da ƴaƴanka da dukiyarka duka rana ɗaya suka haɗu suka ƙone, Allah ya sauke. Annabi ya ce ka tuna masifar rasa ne da kai, fa innaha a'zamul masa'ib. Annabi ya ce rasa ne da kai ya fi kowace masifa da za ka gani a duniya. Alaihi salatu wassalam. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
Suratul Fath.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
Allahu Akbar.
Wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi.
ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mun aiko ka ne ka zan mai ba da shaida akan al'ummarka, wa mubashiran, ka zan mai bishara ma waɗanda suka yi da'a ma Allah, wa nadhiran, ka zan mai gargaɗi da jan kunne ma waɗanda suka kafirce suka juya baya ma Allah. Litu'minu billahi, Allah ce ko kuma mun aiko shi ne don ku yi imani da Allah wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa, wa tu'azziruhu, ku girmama shi, ku mutunta shi, ku taimake shi, wa tuwaqqiruhu, ku kimanta al'amarinsa, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihi ga Allah safiya da maraice. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu.
وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Fallazina amanu bihi, Allah ce waɗanda suka yi imani da shi, imanin gaskiya, wa azzaruhu, suka girmama shi, suke kimanta shi, wa nasaruhu, suke taimakonsa. Taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ba da kariya ma addini, ba da kariya ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya saukar da ayar halatta mishi hatta matar da tace tana son shi ta ba da kanta, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Idan mace ta zo ta ce ma Annabi, "Na baka kaina kyauta," Allah ya ce ma Annabi, in ka ji kana so kawai a nuna mata ɗaki aure ne. Sai mata suka dinga zuwa, wannan sai ta zo ta ce, "Annabi, na baka kaina." To na Aisha ta ce sai wannan abun yake motsa mun kishi na. Yace da wata ta zo ta faɗa a gaba, sai na ce, "Oh, yanzu ko kunya babu, kina mace ki zo gaba gaba da gaba kiri kiri, ba ma ki ce kina son shi ba, kin ba da kanki kyauta ba ko sadaki." Allah sai ya ce, "Turji man tasha minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayka." Nana Aisha ta ce gaskiya akwai zubar da aji a cikin abu. Allah sai ya ce, "Turji man tasha minhunna," wacce ta ce ta ba da kanta, in bata maka ba ka jinkirtar da ita, ka ba ta haƙuri, wa tu'wi ilayka man tasha, wadda ta maka a ba ta ɗaki a yi zaman aure, wa man ibtagaita mimman azalta, in kuma da ka ce ba ka so, yanzu ka ji kana so, ita ma ka dawo da ita. Nana Aisha ta ce, "Ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka." Ta ce na lura kai duk abin da zai taɓa ka Allah sai ya yi. Ta ce na lura ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, kai duk abin da ya shafe ka take Ubangiji yake shiga ya taya ka ba. Shi manzan Allah, Ubangiji ma in ka taba shi baya bari. Me da ka yi da wanda ya zagi annabi? Babu. Da me zai buge ka? Da me zai burge ka? Wallahi tallahi ba. Wallahi tallahi ba. Wallahi in ka san ciwon kanka, ba abin da wanda ya zagi annabi zai burge ka da shi. Da me zai burge ka? Babu. Iya abin da na sani arama, iya abin da na sani zamana da kai, abin da na san kafi iyawa a rayuwarka Alƙur'ani, to wanda ya zagi Alƙur'ani ne da kai shi? Babu. Wanda ya zagi Ƙur'ani kai ne da kai shi? Da me zai burge ka? Me zai baka? Iya abin da kai za ka iya yi a matsayinka, duk wanda ya nuna gabarsa da ƙiyayyarsa da addininka ko da annabinka, to abu na farko ka nuna kyama gare shi, ka nuna kyama ga salonsa, ka nuna kyama maharkokinsa. Duk abin da ka san da ka yi yame da shi baya, ka yi yame da shi baya. In kana da dama na durƙusar da tattalin arzikinsa, ka durƙusar da shi.
Insha Allah. Insha Allah.
Babu abin da, babu abin da, babu abin da wanda zai zagi annabin ka zai buge kai, sai dai in an yi rashin sa'ar haihuwa. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kowa. Annabi ya fi kowa. Saboda kowane musulmi ya san gata da Allah ya mishi, ya san maƙiyan musulunci abin da suke farauta abinsa addini.
Su raba shi da addini. Ya san salo-salo da ake fitowa da shi domin raba shi da addini da ruhin addini. Ya san duk wanda zai raba shi da addini ba masoyinsa ba ne. Ko uwa da uba ne, a Ƙur'ani Allah ce in dai suka kyamaci imani da addini, Allah ya ce kai baya baya da haka su. Jama'a, mun fahimta? Wannan shi ne abin da kai za ka iya yi, shi ne abin da ni zan iya yi. In yi bayani akan annabi, ƙimarsa, darajarsa, kuma ya riga ya sha gabanku, ya riga ya sha gabanku. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya ce in duk kun ce ba za ku taimaki manzo Allah ba, Allah ya ce ni na taimake shi. An gama ko ba gama ba? An gama, an gama, an gama. Saboda kowane musulmi ya sani cewa abin da ke kansa dole ya tsaya ya yi aiki don addininsa, don hidima ma addininsa, don kare addininsa. Dole ba da kariya ma annabinsa, dole ba da kariya ma addininsa, dole ba da kariya ma alƙur'ani, dole ba da kariya ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da zai iya, iya abin da zai iya. Kuma a matakin mu iya abin da za mu iya kenan. To mu ƙara godiya ma Allah akan ni'ima da Allah ya mana musulunci. Mu ƙara godiya ma Allah akan ni'ima da Allah ya mana na musulunci. Mu ƙara godiya ma Allah akan ni'ima ta sunna da Allah ya mana. Mu ƙara godiya ma Allah akan ni'ima ta tarbiyya da muka samu na addini. Allah ya ba mu ka'ida na yadda ya kamata musulmi ya rayu, yadda ya kamata musulmi ya yi walwala, yadda ya kamata musulmi ya gudanar da tsarin rayuwarsa. Kar mu fita a wannan tsari, kar mu fita a wannan tsari. Kullum, kullum, kullum yana daga cikin ababen da suke yi wadda shi ne suke so su ɗora musulmai a kai, su yi wani abu da za su tunzura ku kuma ku mai da kanku baya. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin tsaronsu. Dole ne ka nuna jin takaicinka, dole ne ka mai da martani, amma ta hanyar da ta dace. Ba kuma yadda duniya za ta tafi lafiya, dole sai da musulmi. Dole sai da musulmi. Duk abin da musulmai suka ɗaga hannunsu, dole a san sun ɗaga hannunsu. Dole a san sun ɗaga hannunsu. Allah ya muku albarka. Allah ya sa albarka cikin waɗannan kalmomi da muka ambata. Insha Allah ranar Litinin za mu koma tafsirin Alƙur'ani a nan masallacin mu na S19. Laraba mai zuwa insha Allah za mu dawo mu ci gaba da tafsiri a nan. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai bayani game da abin da ya shafi asusun mu. Gaskiya basussuka na iyayen sun yi yawa akan majalisa. An yi iyayen da yawa, yankewar karatu kuma ba a samu kuɗin da za a biya ba. Saboda haka muna buƙata yan uwa a haɗu a taimaka domin warware waɗannan basussuka da suke baya da kuma ci gaba da ɗaukan nauyin yaɗa waɗannan karatuttuka ɗin a gidajen sadarwa da ake yaɗawa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.